To madalla, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, barkanmu da dawowa. Asma'u Kano, Asma'un Kaduna, Asma'un Dutsen jihar Jigawa. Asma'u taku ce ta unguwar Bacirawa ta Gwammaja, Asma'u ce ta Tudun Fulani, Asma'u ce ta Garu, ta can Waraɓaga, Asma'u ce ta Langya. To, gani Allah ya ƙara kawo ni domin ci gaba da tattaunawa a labarin bazawara mai Samiru, bazawara mai duka ga tafiya maka. To, wannan hawa hawan naki ke ma hawan yayi yawa. A shirin da ya gabata, idan zan iya tunawa, mun tsaya ne a wannan gida da aka kai ku da zimmar koyon Larabci, kuna ta fafutuka. Mun ji inda kike ce mana katsam sai ga oga kwata-kwata ya zo. Ya ce ku zo ɗaya bayan ɗaya. To, ga lokaci ya cin mana yanzu, tunda da lokaci, wai me ya faru?
Assalamu alaikum masu sauraro. To a lokacin da shi wannan oga namu ya zo ya ce a turo mu da ɗaiɗai da ɗaiɗai, sai muka zo, sai yake cewa wai shin me ma za ku je ku yi a Saudiya? Sai muka ce za mu je mu nema wa kanmu abin rufin asiri saboda 'ya'ya da duk yawancin mu kowa matsala aure ce. Wallahi ina ga mutum biyu ne masu aure a cikin mu, duk ba mu da aure, mun kai mu 30.
Da matsala.
Duk matsala aure da an sake mu.
Damuwa Kowa so ke je nemo
an sake mu. Ga 'ya'yanki nawa? Na ce masa kaza. An taɓa miki tiyata? Na ce a'a, ba taɓa mun ba. Ke yawa ta gari ce? Na gaya masa. To yanzu kuna gane abin da ake muku na Larabci? Sai ya ce eh. Sai ya ce to kin ga wannan tafiya mu ma daga Saudiya aka kawo mana ita. Shi yasa mu dama abin da muke karɓa a gurin mutum 50,000 muke karɓa. Sai yake cewa nawa aka karɓa ke a gurinki? Ni kuma da naga haka, ni ma ban sani ba, sai cewa ne yanzu kafin ta 200,000 na bata. Kuma in naje zan cika mata 200,000. Kin ga da ya hassala idda ko min tsawa, wa kika ba 200,000? Na ce wance ce. Ba za a tafi da ke ba, ki koma ki bata ka baki kuɗin ki. Sai na zube na kama kuka, na ce dan Allah ka rufa min asiri, ina da yara, wallahi ban san laifi ba ne faɗan. Sai ce to ai mu ta ce mana 20,000 kika bata dan kin bata labarin rayuwarki ne, shine muka ta taimaka miki. Shikenan. Sai ya ce kin dai tabbata ba ƙarya kika yi ba? Na ce ba ƙarya ne ba. Sai ya kirawo ta, tunda shine babba ana jin tsoron sa. Wance fasinjan ki wance nawa ta baki? Sai ta tsaye ce yadda ka mata tsawa, tunda kamar ma ba Bahaushe bane. Nawa ta baki? Sai ta sa na an sufuri gaya mata. Ta yace faɗi me ta baki? Sai ta ce 200,000 ta bani. Amma mu nawa kika ce mana? Sai ta wai ajiya da zan taho na bata. Sai ta yi haka ne? Sai na ce a gaskiya an fi wata da bata. Sai ta yi ba zan karɓe ki ba. Na zauna na dinga kuka, na dinga dan me isa ya dinga da ya faɗa me yasa aka karɓi wannan kuɗi. Waye miki passport? Na ce ita ta kai ni gurin wanda. Nawa kika bayar? Na ce mai kaza. Ya ta faɗa. Na ce dan Allah dan Annabi ka ya haƙuri kaza kaza. To na dai tafi, ya ce min in je sai ya duba. Na tafi ina ta kuka, sai su wa'annan manyan suka ce min ke ma me yasa dan kin bada kaza? Na ce wallahi ban sani ba. Na ce ni ban sani ba. Na ce ban san nawa ake bayarwa ba. Na ce ni kuma na faɗa ne dan kin ga an ce 400, to kin ga na bada 200, kin ga ai na bada rabi, za a taimaka min. Suka ce to wallahi kin ga dai yana da faɗa, tafiyar ki sai yanda Allah yi. Kawai sai na ɗauro alwala, na ringa sallah, ina gaya wa Allah, na ringa yi. Shi kenan sai ta kirawo ni, wallahi sai kin cika zaka zanki, wallahi da ba dan kin je gurin nan ba da sai an dare ki. Dan me isa zaki je ki tona min asiri? Kin san ko wane ne wane? Sai na ce ni kin ga da muka to baki min wannan magana ba, amma dan Allah dan Annabi ki ya haƙuri. Na ce da kin gaya min kin can an tambaye ni kaza zan ce. Na ce wallahi da hakan zan ce, amma dan Allah dan Annabi ki ya haƙuri. To wallahi ki haɗo kayan ki ki dawo.
Me ya ja haka ne?
Ta ce.
Kuma a lokacin ba nisa, mun yi kusan sati a garin. Sai na ce to ai yanzu kika ce na ma ba ni da kuɗin motar da zan dawo, zan turo miki. Na ce gaskiya ni ba zan dawo ba. To a lokacin nan shi wannan bawan Allah sai ya ce a kira ni. Ina shiga ya ga ido na yayi ja, na yi kuka. Sai yake ce min to shikenan, yanzu abin da nake so da ke, idan kika sake kika cika mata wannan 200,000, wallahi tallahi ne da ke ni kin bata ta ci rabanta, kuma wallahi daga kanki ba zan ƙara karɓar fasinjan ta ba. Dan zalunci, dan menene yayi da yayi. Na ce ka yi haƙuri. Sai ya ce to shikenan za a yi tafiya da ki. Na durƙusa na dinga na gode, Allah ya saka da alkhairi kaza kaza. Ya shige har da masu take mai baya, ya shige aka tafi aka buɗe gida. Kwana 3 a tsakani, sai cikin dare muna zazzaune ana ta wannan karatun jarabawar da aka yi mana, mun rubuta da Hausa, in baki sani ba za ki tambaye ruwa ki ko. Sai muka ji harbin bindiga.
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
Bindiga?
A gidan bindiga.
Sai muka ji bindiga ana ta harbi, sai muka ji ana ci ai ga haske daga nan. To kuma dama duk da a dokar daji fa muke, sai muka yi maza muka ce gaskiya sai ku ita su manyan namu suka ce ko ina ku rurrufe, ba lafiya, an shigo gidan nan. Duk kowace fa suka shige gurin su, kuma gashi ƙofar su ta fita mu ƙarfi. Duk ku shiga ku buya. Wallahi ni dai akwai wata ƙawata, na rantse da Allah, cikin suf ta shiga. Can sama irin suf ɗin nan ta garu, to can saman da ta shiga tana daga ciki, mu muna kasa, fitsari ta riƙa yiwuwa yana zuwa. Wallahi tallahi fitsari ta riƙa yiwuwa.
Neman duniya kenan.
Ta ringa cani kaɗai ce a gurin iyaye na, da na sani ban yi tafiyan nan ba. Muka ce mu yi shiru. Ni ko wallahi na gaya miki anta Asama, ƙarƙashin gado na shige, na yi plate na kwanta. Ina jakunkunan mu da muka je da shi, duk sai na tuttura a zama kayan wanki ne a gurin, amma wannan fitsari da take yiwa daga sama duk ya jike ni. Wallahi in gaya miki suka dinga harbe harben nan, in gaya miki suka da rasa yanda za su yi. To su daga can ashe sun yi kira, sun yi kira, suka ce gidan nan ba lafiya, an shigo. Kuma ga fa fitila muna kallon su ta abin nan taga ana haskawa, har Allah ya sa dai suka durgo suka shiga gidan. Amma da suka shiga gurin da ake ajiye kayayyaki masu tsada haka irin na Saudiya, nan suka je.
Na gane. Nan suka yi.
Ba su yi gurin mu ba gaskiya, amma dai gaskiya da safe ma mun ringa tsintar bullet a cikin gidan. Da muka zo shara, wallahi mun tsinci bullet Allah ya fi 10.
Yaya za mu yi?
A cikin gidan sun kwashi kaya a mota.
Kai, sun kwashi kaya? Na Saudiya.
Suka tafi, eh, suka tafi da haddasa irin mukayyaf wannan AC haka da irin su fridge da irin wannan gasala wanga abun wanki. Duk sun ɗiɗɗiba, sun ɗiɗɗiba. To shine fa a lokacin wannan kwanciya dai da aka yi ba wanda ya fito sai da safe. Wannan babba ya dawo ya ce ayya aka. To daga ranar sai ya zuba ma'aikata a cikin gidan.
Na gane.
Aka zagaye gidan. Dama kuma na ga miki tunda muka shigo ba mu taɓa fita ba fa. Tunda muka shigo ba mu taɓa fita ba. Aka ce ki fita ma baki san ta inda yake je ba. Tunda iyakacin mota za ta shigo da ke, za ta fita da ke.
Sai dai sautu da kika ce
Yawwa, eh, ai wannan masu aikin gidan ne irin maza haka zaki ba su. To sai wata rana aka ce za a fita da mu, za a kai mu, za a yi mana medical. Aka fita da mu, aka je aka ɗauki jinin mu dai, aka dai mana dai checking ɗin mu gaba ɗaya. Aka dudduba, aka ce to mu yi zaman jiran biza. Shi ma nan daga mota muna ana fa zagaye da mu fa da 'yan sanda a gurin. Daga gurin da aka shiga ɗakin da za a yi miki ki fito za ki waɗa mota. A haka aka gama mana, muka tafi tun safen mu da ba sai yamma. Haka mai da mutu dama akwai manyan wa'yansu a gidan mun bari su kuma sai gobe za a kai su suka yi abinci. To shikenan, su kuma wannan a lokacin nan za a ce a kirawo wancan, in ma ba a gane ba sai a ce wannan yarinya ka a yi kwatance dai da wani abu, a ce a kira ki, sai su ce su zo bacci za su yi ki musu tausa.
Mazan ko matan?
Matan.
To.
Matan, ai su mazan ba sa kwana a cikin gidan, sai dai ma'aikata haka da bindigogin su za mu je mu kai musu abinci. Duk masu girki ko za ku je ku kai musu abinci. Suna zaune a bakin gate sun zagaye gida tunda aka yi wannan shigar. Shi kina su ce ke musu tausa, su ce ga kayan su na lokacin ma su baki dutse. Su ce ku in kika dan nuna kin gaji to wallahi ba za ki tafi ba. Haka za ki je ki wa Larabawa sai kin durƙusa kina kuma anti, baki isa ki ce ko anti wani ba, sai dai anti babba da anti karama, abin da ake ce musu kenan. Kuma muna kallo lokacin za su shigo da wa'inda suke so cikin gidan.
Su shigo da su.
Su shigo da su maza haka. Muna kallon da gaskiya wannan shashin su daban namu daban. Sai dai a junan mu mun zuna mu dinga kun ga wance ai dai Allah ka shirya kaza kaza. Irin dai haka dai dan wannan na mata a dinga yi. A lokacin sai aka zo aka ce biza ta fito za a yi tafiya. To da biza ta fito sai aka tara mu. To a lokacin da gaskiya alhamdulillah duk mun iya larabci. Shi kuma a lokacin nan a gida har yanzu A sati na uku mun iya abin da muka iya gaskiya.
Yanzu a sati biyun na kuka iya? Irin da ake so ɗin.
Eh, mun iya wanda in aka kirawo ki zaki je, aka ce ki tafi zaki je, in aka ce ki kunna kaza ko ki ɗauko kaza, gaskiya duk kin iya.
Na kare kai.
Alhamdulillah, in abinci ne ma haka duk kin iya.
Gashi na
Duk kin iya a lokacin. To sai ya zo ya haɗa mu shi wannan babba nama aka je ce to tafiya da yi ta Allah ce. Duk wanda ta ji sunanta bai fito ba haka Allah ya yi. Ta yi haƙuri ta koma gida sai kuma wata ɗaukar. Ta a lokacin nan da daddare an ta Asma'u ba wanda ya bacci a cikin mu tunda a dare ya kira mu kowa tun fa da muka ji ɗin nan fa sai mun tashi an yi karatun Qur'ani an yi sallah.
Ai dole.
Tun da muka ji ɗin nan 2 na dare wallahi har gari ya waye idan mu bi ma ke haɗuwa ai ta gaya Allah, Allah ka san buƙata ta, Allah ka san damuwa ta.
Kuke haɗuwa.
A lokacin sai na ce bari in buɗe wayata, ina buɗewa na ga text ana ta turo min, sai na kawai na kira na babanmu na ce dan Allah baba ku yi haƙuri, amma ai biza ta fito amma kika kashe waya ƴaƴanki kaza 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 kaza. Na ce dan Allah dan annabi ku yi haƙuri, to na baki daga nan zuwa sati in ba a tashi ba ki dawo gida, ni ban yadda da gurin nan da kuka je ba. Na ce to sai na ƙara kashe wayata.
Na kashe wayata shikenan. Kin ga nan ai ya zo ya ce mana duk wanda bai ga sunansa ba iya haƙuri ya koma gida. Na ce to ni yanzu an ce ma in koma, ina na ga kuɗin mota? To Allah cikin ikonsa dai da safiya gari ya wata daren sai aka zo ana kiran mu ana ba mu sako a ambulan, ana kiran mu ana ba mu sako a ambulan. Kowa sai suka ce fa akwai wa'anda a cikin ku Allah bai yi za su tafi ba. Abin da ka buɗe ka gani, in yes tafiya, in no shikenan. Suka ce kan mu buɗe sai mun shiga ɗaki. Aka sallame mu muka shiga, kowa barin jiki yake ya buɗe. To a cikin mu dai mutum uku gaskiya ba a yi tafiyan nan da su ba. Mutum uku ba a yi tafiyan nan da su ba, suka dinga kuka, mu ma muka rinka jimanta musu, muka ce su yi haƙuri, haka Allah ya amma ni Muna buɗewa Allah ya sa muka gani kuma ga bizan mu.
Ko kuna buɗewa kuka ga?
Ta muka dinga munna, in gaya miki kowa ya dinga kiran gida, ai biza ta fito, an ce jibi za mu tafi. Haka dinga munna dai muka dai dinga har a lokacin ma sai muka haɗu sai aka yi sauka, aka yi addu'a. Ina na gaya miki muna da yawa. Shikenan rannan sai aka ce ai gashi yau za mu tafi Saudiya. Mu zo. To kuma da yake fa har shimfiɗa gado fa sai kin iya. Gado ne irin ƙaton nan Eh, da irin wannan bataniya wa yake zanin gado.
Gado.
Ƙaton zanin gado irin mai 'ya'yan nan. To sai kin yawa, to sai kin yi decoration ɗin su. To kuma yawa, to kuma wannan ledar ta jiki ita zaki kalla ki wannan decoration ɗin. In bai yi ba shi ma baki abu a cikin jarabawa.
Wato ai in na fahimta dai ayyukan da za ku yi a can abubuwan da za a saka ku Shine ake koya muku a nan.
Ayyukan da Yawwa. Sannan kuma har gaya miki ake idan Balarabiya ta fito da safe ya zaki mata?
To ya ake mata?
Za ki gaishe ta da safe ki durƙusa.
To.
Sannan idan ta baki wanki yaya zaki in zaki je? To a gani har ga Allah ma ni da ban taɓa kunna injin wanki ba a dai ƙasa ta a gari na. Amma fa a wannan guri na iya.
Eh, duk kin kunna.
Na iya.
Akwai kayayyakin duk da
A komai da kika sani, har ita makayyif ɗin AC duk da akwai. Zaki kunna inda ruwa zai zo, ki zuba omo, ki sa kaya farare ki ware su in sun yi, ki sa abin kamshi a yi menene duk dai fa gashi nan. Ki zo ki shanya, an guga sai ki zo ki tulo ta kuma in kin gama fa wannan wanki da kayan su fa zaki kwatanta. Wannan kayan ki fa ba ki sa injin nan ki wanke ba, sai dai ki wanke su da hannu. Hannunki sai dai ki wanke naki zaki saka. To ki zo tunda a junan mu ma haka sai mu yi wa juna kitso. In muka wanke kai wannan iyo wannan mai lalle a cikin mu, wannan a kunsa wannan, haka dai muka dai dinga yin da aka zama dai uwa ɗaya uba ɗaya.
A gurin.
A gurin. To aka zo aka ce za a tafi an Ba maza.
A yan tafiya ta ku ba maza?
Ba maza gaskiya, sai iya mu mata. To a lokacin sai aka ɗebo mu aka ce za a kai mu airport da za mu tashi. Shikenan muka zo muka bi layi, da muka bi layi kowa da yar jakarsa. Kina ganin mu dai kin san ma'aikata. Baƙiƙirin da mu kika, amma dai da ɗan wankan mu dai da kayan mu masu ɗan kyau. To a lokacin kafin mu zo muna mota, yawwa, sai kowa ya kira gidansa ai gashi za mu tafi a taya mu da addu'a. Ni a lokacin ma wallahi sun roƙa ne na ce a turan kati na 200, ita wannan ƴar uwan mahaifiyatawa ta turan kati, na kira na ce to ku yafe mana yau dai ga mu. A lokacin ma sai da muka kwana 21 a gurin nan. An gaya miki muna zuwa airport kowa ya riƙa zazzare ido, ba mu taɓa zuwa ba. Kowa ya dinga zazzare ido, in gaya miki za mu tafi ga mutane nan ga kaza kaza nan, aka dai dudduba kayan mu aka bubbuɗa aka ce to mu bi layi sai an duba ki a ce ki cire menene dai duk dai gashi nan inda zobe a hannunki ki cire inda me dai duk dai a dai dudduba kaɗan nan dai irin cakin dai nasu. Shikenan muka zo aka ce ai bayan jirgi zai tashi ba sai da la'asar. Mu dai muna zama dai muna ta zazzare ido dai a cikin mu dai can Allah ya taimaka sai ga mu a cikin jirgi. Muka shiga cikin jirgi aka dama bayan an ja mana kunne mu yi abin da ya kama banda sata banda menene duk da irin dai abubuwan da aka tsorata. Saudiya yanke hannu ake yi menene ake dai aka ba mu tsoro.
Tunda kun yi wancan makarantar training a wancan
Yawwa, duk ba abin da ba a gaya mana ba. To aiko in gaya miki muka shiga cikin jirgi, muna shiga cikin jirgi kowa ya dinga zara ido a cikin mu. Eh, yau ga mu a cikin jirgi masu hotuna suna yi masu menene wai su ma iyayen su na ce dan Allah ku bani nima in kira ƴan uwana duk da ba sa son da biyar a bidiyo kula ne ta kiransu suka ki ɗagawa. Ana ta hasko wato har Allah ya taimaka da jirgi ya tashi. Da jirgi ya tashi da mu, eh, jirgi ya tashi da mu. Ni ko wallahi tallahi da jirgin na wani zunkuɗa zai tashi haka na rukunkumi ta kusa da ni na fasa ihu. Ita ma ihu take ne ma ihu nake. Ashe ba mu kaɗai ne muke ba, kowa ihu yake mu da iyayen tafiyan dai, amma kuma wanda suke cikin jirgin duk sai suka tsaya suna kallon mu.
To ba ku sa belt ɗin da ake saka ba?
Wallahi lokacin mun saka, eh, sai yayi yunkurin nan, eh, wallahi ni Dai Anta Asma'u lokacin nan ba wanda hantar cikinsa ba ta ɗaga ba.
Ya ɗaga sama ya.
To Allah ne ya taimaka dai, ni dai a cikin jirgin nan motsi ba na iya yi wai saboda kar in je in motsa itan tsiri.
Kike ji?
Tun da na zauna fa kyam kaman fasta, wallahi tallahi ban iya motsawa ba. Ban iya motsawa ba tun da na zauna ɗin nan ne kyam.
Kika zaman ki.
Wallahi tallahi in yi motsi.
Ke dai ƙoƙarin ki a sauka lafiya.
Gashi ina son in shiga ban ɗaki ba hali, ga abinci an kawo mana da ruwa, ana tambayar mu me za mu ci, mu dai sai dai mu yi kwatance kwatance. Aka kaka mana abincin nan, wallahi ba kowa ne, sai muka zo muna jin sanyi, sai aka ba mu barguna. Mu dai muna ciki masu gyangyaɗi masu bacci dai har Ubangiji Allah ya sa aka ce mun sauka a Riyadh.
To Riyadh ko fara sauka?
Riyadh muka sauka. Muka sauka a Riyadh, shine babban birni. Muka sauka. Muna sauka sai aka tare mu a wani guri da mutane da yawa. Kafin ma mu wuce nan sai da aka yi cikin ɗin kayan mu. Aka dudduba kayan mu, jakunkunan mu, mu ma duk da takalman mu komai, sai aka tare mu a gurin nan sai da muka kwana muka yi ni. Ga sanyi, gashi kowa izo sai da kallon mu da san almajirai.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta.
Da kika san almajirai wani daka daka da mu, wallahi daka daka, har ɗaya ma a garin sauka daga jirgi ma ta ce za ta shiga ban ɗaki ta ɓata a cikin mu.
Gashi nan sai hali ya to dai almajiran can.
Muka neme ta muka rasa, kuma dama mu an gaya mana an ce duk inda za mu je mu kasance muna tare. Da muka ga ba wannan sai muka sa kuka, sai wani a iya fata yanzu me muka ce, tunda ma mu san ma me yake faɗa ba, sai muka nuna muka ce ai mu haka ne ba mu ga ɗaya ba. To sai aka sa irin amsa kowa ɗin nan aka dinga ce, ita ma can tana ta kuka tana jirgi da ya sauka yanzu ba mai jin ta, da a san me take faɗa ba. Sai aka ce ai an ga wasu aswad a can a kai ta baƙaƙe. Aka zo aka kama muka mun ga munna mun ganta. To shine aka zube mu a wannan guri kusan kwana da yini, ba wanda yake bi ta kanmu, ba abinci ba komai. Muna gefen gurin nan a zaune, daga mu har jakunkunan mu daka daka.
Kawai ga kuna.
Me ya ja haka ne?
Sai can Allah ya taimaka sai aka ce ai mu fito, kamfanin da ya ɗauko mu gashi ya zo zai ɗauke mu, mu zo mu tafi.
A mota.
A mota. Aka ɗebe mu a mota muka tafi. Muna zuwa aka kama muka tafiya mai nisa, sai ga mu a wani babban guri. Muna zuwa sai muka shishiga, aka ce a shishiga. Daga ina kuke? To akwai Bahaushiya a gurin, ita ma aiki ta ji. To dama ana ajiye irin masu translation ɗin nan, kin gane duk yan gari, tun da gaskiya akwai yan Uganda, China, a wannan yan Chad ne da garuruwa dai da su Misira ɗin nan, Addis Ababa da su duk dai ga su nan dai.
Irin dai gari da ƙasashe.
To kowanne an ajiye mai jin yaran su ga guda ɗaya. Sai muka je ɗaya ta ce yan Najeriya ne, sai muka kama munna muka ce su ne. To sannun ku da zuwa. Sai suka ce to kun shigo. To ashe ita lokacin ma tana jiran biza ne, watan ta ɗaya da zuwa za ta koma gida, ba za ta iya ba. Sai ta ce cap dijan a ku yanzu nan aiki kuka zo, to Allah ya ba da sa'a, mu dai jiran biza muke yi, ba za mu iya wannan aikin ba. Gaba ɗaya ai sai jikin mu yayi sanyi.
Shi ne ita take can kuma ta ku da kuka je nema?
Eh, watan ta ɗaya, eh, gaba ɗaya sai jikin mu yayi sanyi. Ba za ku iya ba, saboda me? Sai ta ce kwa gani da idon ku, ba za mu iya ba. Sai ta ce kwa gani da idon ku, ba zan iya ce muku komai ba, ku dai zauna ku gani. Shikenan sai muka ce to shikenan. Muna haka sai Balarabiya ta zo. Yawwa, a lokacin to ta Asma'u, sai wannan mata take ce mana ni zan tafi amma ko kuma kun zo, gaskiya aikin nan da wahala, ni ba zan iya ba, gida zan tafi.
Jiki.
Shikenan tunda Bahaushe ce muka ce dan Allah me, sai ta wallahi ba za ta gaya mana ba, idan mun zauna ma gani.
Tunda ita ma ta gana ta.
Yawwa, shikenan sai wata Balarabiya ta zo, ba ma dai Balarabiya ba ce dai, irin da yan garin fararen nan ne, yan Philippine ce. Sai ta zo, tana zuwa sai ta mu zo da ɗaiɗai da ɗaiɗai, sai aka sa irin abu aka caji jikin mu haka, ba wani abun an je jikin ki ya ƙara za a shiga da ke ɗaki a duba a ga me yake ƙaran nan. Sai aka ce mu fito da kayan da yake cikin jakan mu, har da ɗan yajin mu da yar kuka duk sai ta kwashe.
Wa?
Ita matar wannan farar, ana iya cikin ɗin mu ne wai kan mu shiga da abin da za mu lalata wa na ciki ciki. Mu ma ba za mu ci ba, da su yajin mu da abubuwa duk ta kwakwace a gurin nan. Daga mu sai kayan sawa, sai irin su makilin haka, sai menene. Muka duk aka caccaje mu gaba ɗaya, aka tara mu, sai aka buɗe katon gate aka ce mun shiga. Gurin ma duhu haka, muka bullo wani guri guri mai haske. To tun fa daga lokacin muka kama kuka, muka ce ashe a can garin da muka zauna muka yi training ɗin nan ba kuka muka yi ba, a nan ne za mu yi kuka. Bene ne haka hawa hawa, muna zuwa sai ki ji ana wasu suna sanni da zuwa, wasu kuma suna welcome, irin dai kowa dai da ana ta mana dariya, ana ta mana dariya. To kin ga ai mun kawo kanmu.
Muka hau sama, muna hawa sama, shi ma irin wannan gado ne mai hawa mutum biyu sama da ƙasa irin na 'yan bauda. Ta aka ce ga ɗakunan da za a sauke 'yan Najeriya. Saboda haka kuma mu fito, muka sauke jakunkunan mu, mu zo ga lokacin ba da abinci yayi, mu bi layi. To layi fa za ki bi. Za ku bi layi, in kun kai kuku 100 sai an zo kanki za a baki. Eh.
Kuma gidan ku ana da yawa kenan.
Kai, da yawa sosai. Wallahi da yawa sosai za a wannan za a zo kanka. Idan aka baku abu, kowa za a bashi abincin nan, sai a ce i nemi guri ya zauna ya ci. Wasu ga suna an kawo su ba su da lafiya, wasu sun yi fari tas irin sun ɗashe ɗin nan jikinsu ba kaman jini haka. Wasu kuma dai ga su nan, wata ma ta ji ciwo ta karye a hannu, wata a ƙafa. Ke abin nan dai ba dai daɗi. Wata ma kiga an kamo ta kamar irin shiri shiri haka. To tun daga lokacin, tun da kin ga lokacin da ana ɗakuna muka je, to kuma yanzu an haɗa a gurin cin abinci. Za a baki abinci take away ɗaya.
Duk da lafiyar suka zo.
Duk da lafiyarsu za a baki abinci take away ɗaya da lemo irin asir ɗin nan na ɗan kwali ƙarami haka. Ta duk jikin mu sai isan yi mu dai abincin nan muka ci, muka rinka tunani, sai muka samu 'yan Najeriya da yawa a gurin wanda suka riga mu zuwa, sai muke cewa wai yanzu ake cewa wai zuwa kuka ko baki ne? To Allah ya kyauta. Wasu mu tambaya sai a ce wallahi Balarabiya ce ta yi mata haka, wallahi madanci a gidan madan aka yi mata haka. To duk sai muka fara kuka. Muna zuwa, to in ga miki muka da ɗaki muka yi wanka, sai aka ba mu uniform koraye koraye haka da tambari a jikinsa, aka ce da su za mu dinka yawo a cikin gurin nan.
Yaya za mu yi?
Da an gan ku dai an san ku ne.
An gan mu kuma duk gaba ɗaya dama in dai baki fita aiki banki ba kuwa ce, to shi zaki amfani da shi.
In dai ba a wannan ɗinki ba.
Yawwa.
Wato nan ma wata matattarar ku ce in ka zaka tafi aiki ka je.
Nan ma wata matattara ce.
in ba ka fara aiki ba A baka wannan kaya.
Ai nan ma sai an miki jarabawa za a tafi da ki. Ai a nan ɗin ma ba wai ana kai ki za a abin nan ba. Da aka gama cin abinci sai aka zo a 'yan Najeriya ɗin nan da 'yan garuruwa za a zo a wanke gida, a share, a yi meye, a yi menene. To sai can da la'asar sai aka ce bakin da suka zo daga Najeriya su sauko. Gama ga kaya an babba mu, duk kowa ta sa riga da wando ne fa. Zaki ɗaura ɗan kwali kuma ba mayafi. Haka zaki fito kandas kandas da ke. To dama da yake da aka kama daga ƙofa da zamu shigo gurin wannan matar, an ka karɓi passport ɗinmu da komai da komai namu.
Za a karɓi.
An ka karɓa a gurin da sun ajiye a gurin mu. To aka ce mu sauko, muna zuwa aka kare mana kallo, wallahi matan nan sai ta wai duk wari muke yi.
Ba ma da tausayi, rayuwar gaba ta yi.
Ta mu kuma tunda Allah ya sa Allah ya kanshi muke, mu dai ga lokaci a tara ashiri na gaba.